Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Ga ƙwarya ta ƙira shirin Irshadin nan ta kowa, gabashin Hausa ga dai Gumel sannan zancen Kanawa. Ku yi murna mutanen Katagum ku da Haɗejiyawa, don samun tashar nan ta Irshad TV nan ta kowa.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan tasha tamu mai albarka ta Al-Irshad TV, muna sake maraba da ku a wannan shiri da za mu kawo muku yau da yardar Allah, wanda ga mu nan a fadar mai martaba Sarkin Katagum Alhaji Dr. Umar Faruk na biyu, inda kuma za mu shaida bikin naɗin sarauta wanda za a yi ma ɗaya daga cikin zakakuran mutane masu taimakon addini da al'umma. Ba wani bane, shine Alhaji Musa Bello, shugaban kamfanin sufuri da man fetur na Kitabu wa Sunna. Ga mu a fadan mai martaba Sarkin Katagum. In Allah ya yarda, in kun biyo mu cikin shirin, za ku ga yadda bikin wannan sarauta zai kasance, kuma za a naɗa shi Alhaji Musa Bello a matsayin sarkin kasuwar Katagum da yardar Allah. Allah ya ba mu ikon saurarawa, ku biyo mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Yau ne za a yi naɗinsa kamar yadda mai martaba ya ba da umarni. Kuma abokansa da kuka zo nan ne Katagun gidan su Musa Bello Kitabu. Yana da daraja a idon 'yan uwansa da mutunci. Kowa ya san Musa Bello, ai a harkar mai muka san shi. Kowa ya san gidan man Bello Kitabu, kuma yana harkar man har shigar da shi ciki da kuma wajen Najeriya. Domin kuwa shigowa da man da ake daga waje, ana shigo da mai ne wanda aka riga aka tace, sai gogaggun 'yan kasuwa waɗanda suke da lasisi suke shigo da shi. Duk wanda ke da lasin yana hulɗa da Musa Bello Kitabu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Don haka ya yi fice Don a sanadin irin ƙoƙarin da suke 'yan kasuwar Azare, yasa ake kiran Azare Kuwait, Kuwait, daga Yobe, daga Jigawa, daga Gombe, daga ɓangarori daban-daban na Nigeria za ka je ka rasa mai, amma a ce ka je ka Kuwait, in ka zo Azare akwai mai. Ko da farashi ya canja, ya canja ɗin, amma ba a rasa mai a Katagum, saboda 'yan kasuwar Katagum masu kishin ƙasa ne irin su Musa Bello Kitabu. Babu yadda za a yi ka zo Azare ka rasa mai a gidajen manmu. Sannan kasuwanci da sufuri da aka san Musa Bello Kitabu da shi ya yi fice, ya yi nisa. Daga nan ne ma ya riƙa ya kai matsayin shigo da motocin sufurin zuwa cikin gida Nigeria. Kamar yadda in bayyana a cikin bayanin da na yi, yawanci da ya fara wannan hulɗa ne da Alhaji Muhammadu Modi Adamu, babban ɗan ambasada Adamu Aliyu, wanda ya kasance jagora ga Alhaji Musa Bello Kitabu a matsayin ɗan boko wanda ya goge a harkar kasuwanci da harkokin kuɗi irin na banki, domin ya aikin bankin, ya san shiga da fici na kuɗaɗe. Ya rinka masa jagora zuwa ƙasashen wato Turai, musamman Netherlands, Germany da Holland, inda yake shigo da motoci. To yanzu Musa Bello Kitabu da kansa zai iya zuwa ƙasashen waje ya yi ciniki da kansa, ya kawo abubuwa, kuma ya yi turanci da bature. Kuma banda wannan yana da wata takarda kamar yadda an bayyana guda ɗaya wanda duk duniya ana jin yarenta, ita ce dala, dala, dala. To malam sarkin kasuwa ya naɗu, babu shakka mai girma limamin Katagum a Sheikh Malam Ayuba tare da masun Katagum da ɗari ga alkyabba ana sa masa ta alfarma wanda aka daje ta da zinare mai kyalli irin na sabon hakimi mai daraja. Kamar idan bayyana muku, ba ma sayar da sarauta a Katagum sai ka cancanta. Mu a Katagum sarkinmu na ba da sarauta ne in ka cancanta, ka kawo wa Katagum suna, ka jawo wa ƙasar daraja, ka girmama idanu hasken mu a idanun duniya. Ya naɗu. To tambari sai ka masa tambari shida kamar yadda Galadiman Katagum ya ce sarki ya ba da umarni. Bismillah, sarkin busa gare ku. A gaishe ku mutanen sarki. To ya zama cikakken hakimi yanzu, sai kuma abin da Galadima ya ce.
Assalamu alaikum. Ina taya sarkin kasuwan Katagum murna da wannan nasara da ya samu. Allah ya dafa masa. Allah ya sa kasuwar mu ta ci gaba. Haka kuma 'yan majalisar mai martaba su ma suna murna. Allah shi taya ka riko. Za mu faɗi sunayen waɗanda za su raka ka gida, amma kafin nan za a je, za mu kai ka wajen mai martaba ya shaida cewa mun yi biyayya umarninsa mun naɗa ka, kai kuma kai godiya, shi kuma ya yi maka kashedi irin na girma.
Akwai dandalman Katagum, za su raka shi gidansa kenan. Akwai uban dawaki.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Jama'a, kaman yadda kuke gani, an riga an naɗa shi Alhaji Musa Bello a matsayin sarkin kasuwan Katagum, kuma bisa ga al'ada ta wannan masarauta an riga an naɗa shi a inda aka yi naɗin. Yanzu kuma ya zo fadan mai martaba sarki domin kawo gaisuwa da kuma godiya. Yana sauraron Bayanan da za a yi a nan wannan fada mai albarka. An riga an kammala wannan naɗi, yanzu gashi muna wannan fada mai albarka ta Alhaji Dr. Umar Faruk na biyu, wato Sarkin Katagum.
Ta za ka je ka gaba ta je
A'a, in an zo gun sarki zan dawo nan.
رب العالمين. اللهم ارزقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك بجاه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا كما نصرت أولياءك بجاه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا وعافر بلدنا وعافر أموالنا وعافر آرارنا وعافر أدياننا بجاه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم كتبنا بكاتمة سعادة. اللهم ارزقنا حياة طيبة وموتا طيبا بجاه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To da farko da muna barka da zuwa ga manyan baƙi da suka halarci wannan naɗin sarauta na sarkin kasuwan Katagum. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuka taho don ku taya shi murna kuma a wannan abu a idon kamar wakilin Bauchi wanda mai girma gwamna ya turo shi akan ya wakilce shi a wannan al'amari. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai chairman namu na local government, Umaruje, wanda wannan sati ya karɓi wannan ragama. Allah ya taya shi riƙo. Allah ya sa a gama lafiya. Da farko dai, kai sarkin kasuwa, muna maka murna ƙwarai da gaske. Allah ya ɗora ka wannan mataki a sarkin kasuwan Katagum. Kai mutum ne jajirtacce wajen sha'anin rayuwa, wajen addini. Wa ga babban masallaci Juma'a da ka gina a nan Sardauna Road, wanda ko a Saudiya ne aka yi masallaci. Allah ya saka maka da alheri. Na biyu kuma a harkokinka na kasuwanci da kake, wanda ka fara tun daga nan gida har yanzu ka fita zuwa wasu garuruwa na Najeriya har kuma ƙasashen waje. Muna ga yadda abubuwa ke bunƙasa. Ba abin da za mu ce sai mu ce muna alfahari da yadda kake gudanar da abubuwa da kuma yadda kake yaɗa sunan Katagum a Najeriya gaba ɗaya. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka gama lafiya. Kai mutum ne mai taimako. Akwai 'yan kasuwa da yawa wanda kake taimaka musu a sha'anin kasuwanci. Wasu kuma suna ganin yadda kake al'amuranka, wanda ka zama to kamar role model. To a ciki muna so ka ci gaba da taimakawa ƙananan 'yan kasuwa wanda za su taso da kuma yadda za su bunƙasa economy ɗinmu da kuma kai kanka ladan da za ka samu. Don duk wanda ya taimaki wani da karatu, ilimi kenan, ko kasuwanci, yadda zai riƙe kansa, duk abin da Allah na ba shi ladan abin da ke. Haka muna so ka ci gaba da taimakawa. Kuma a nan fada Ka ce ku je ku dawo ba. Ko abin da ka aika maka nan take za ka yi, Allah ya saka maka da alheri. Wani matsayi da ka riƙe, Allah ya taimake ka, Allah kuma ya sa a gama lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Kai mutumin jama'a ne, an ga jama'a da ka tara da kuma yadda mutanen gari da ƙasar nan suke taimaka maka, suke jin daɗin abin da kake yi. Allah ya saka maka da alheri. Gode ƙwarai da gaske. Allah gwamna ya ce yana murna, ya ce ai maka gaisuwa a kuma taya ka murna. Gode ƙwarai da gaske. Madalla.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, ya mai martaba sarkin Katagum, madadin dukkan yan uwa da abokan arziki, Alhaji Musa Bello Katagum, sarkin kasuwan Katagum, na yi maka godiya da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a jihar Bauchi. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Ya mai martaba sarkin Katagum, ba za mu iya misalta jin daɗi da farin ciki da muke a wannan rana da kana da abokinmu wanda muka tashi da shi tun muna yara, aƙalla shekara 40 da wani abu, har zuwa yanzu muna zama lafiya, muna taimakon mu. Muna masa addu'a, wannan matsayi da ka bashi, Ubangiji Allah ya sa riƙe shi hannu biyu, ya ɗaga darajar Katagum a faɗin Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya. A kuma kullum tare da shi muna karanta masa, ya zama wajibi in zai ba da sarauta shi ma ya san asuwa zai bawa, domin abu ya zama ya daraja, ya yi inganci, ya yi kyau. Kuma insha Allah Rabbi yana tare da mu, iya karɓar shawarar in Allah da ba za a gaba da ba. Allah ya ƙara sarki lafiya. Ubangiji Allah ya biya maka dukkan bukatun ka na alkhairi. Allah sanan ka na gade ka. Assalamu alaikum.
Bismillah jama'a. Tana da 10. Martaba da biya masa bukatunsa. Yadda ke raya da gidajen mutane, Allah raya da gidansa har abada. Allah raya da gidansa har abada. Albarkar Rasulullahi. Ƙasar mu Allah ta muke, Allah azurta mu, Allah kare mana dukkan fitina a ƙasar mu. Allah kawo mana dukkan arziki ko a ƙasar mu, Allah kawo mana dukkan kare mu. Abin da suka zo na kusa da nesa ko ne yadda suka zo, Allah ba su ladan zuwa da komowa. Kuma Allah ba su ladan zuwa din. Allah kiyaye su albarka na mai. Ayatul Kursi da ƙarfiya kuɗi da haka daidai. La ilaha illa huwa. Inda da bi ولا يحيط بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله، وإن تولوا فقل حسبي الله، وإن تولوا فقل لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم حافظكم وحافظ من معكم. اللهم سلمكم وسلم من معكم. اللهم بلغكم دياركم وبلغ من معكم بجاه محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Amma kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, shi sarkin kasuwa da aka naɗa, Alhaji Musa Bello, ya zo nan babban fada mai albarka inda aka gabatar da sauran bayanai, kuma sarki ya faɗi abubuwan alkhairi a kan shi, kuma sarki ya mai addu'a, ya kuma zo ya gabatar da wato gaisuwa a gaban shi mai martaba sarki. Yanzu wannan tawaga da kuke gani za a tafi domin raka shi sarkin kasuwa gida insha Allah.
Wannan bawan Allah da aka naɗa shi mai gidanmu ne, yayanmu ne, kuma mutum ne wanda yake mu'amala da mutane, ga tausayin talakawa, ga kuma yin abin da ya dace a kan lokacin da ya dace. Wannan mutumin muna masa fatan alkhairi, kuma muna da kyakkyawar alaƙa tare da shi. Mu amma a matsayinmu na ƙananan 'yan kasuwa kuma ma'aikatan gwamnati kuma 'yan siyasa, yana alaƙa da mu yadda ya kamata. Kuma duk lokacin da muka nemi gudunmuwarsa ta kowane fanni yana ba mu. Ba abin da za mu ce masa sai godiya. Allah sa ya gama da duniya lafiya.
Ga ka kai.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم أنت الحق وحدك الحق ولا إله إلا أنت الأول الآخر الظاهر الباطن.
Huwa bi kulli shay'in alim wa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, muna roƙonka da izzarka da buwayarka, mai martaba Sarkin Katagum Alhaji Umar Faruk na biyu OON, Ubangiji Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa buwaya. Ya Allah madaukakin sarki, duk abin da zai zama ɗaukaka ga wannan masarauta, Ubangiji Allah ka haskaka mai martaba, Allah ka haskaka mai martaba, ka ɗora shi a kai. Duk abin da zai jawo na ƙasa ga wannan masarauta, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka nisantar da mai martaba. Ubangiji Allah ka mai martaba nisan kwana mai albarka, Allah ka masa nisan kwana mai albarka, Allah ka masa nisan kwana mai albarka, Allah ka ƙara masa ɗaukaka. Dukkan masoyan masu mai martaba da wannan masarauta, Ubangiji Allah ka taimake su. Waɗanda suke adawa da wannan masarauta da mai martaba, Ubangiji Allah ka ɗora shi a kansu. Ya mai martaba, tafiyan nan da muke yi, subhana rabbika rabbil izzati. Ina farin cikin gabatar da martaba Sarkin Katagum Alhaji Umar Faruk na biyu, wakilin shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Malam bai zo don wannan aiki ba, ya wakiltar da shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda shine shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, wanda ya taho don ya wakilci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a wannan sarauta da ka ba wa ɗanmu ɗan wannan masarauta, Alhaji Musa Bello Kitabu, sarkin kasuwar Katagum. Da haka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, saboda ƙaunarsa gare ka da ƙaunarsa da wannan masarauta, ya ce lalle ya kamata ya turo wakili a shaida wannan taro, kuma in wakilin ya zo lalle ya je ya gaita da mai martaba Sarkin Katagum. Da haka ina gabatar maka a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe, ga kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi wanda kuma ya rako shi, ga kuma babban alaramman nan na ƙasa Hafiz Yahuza Muhammad Bauchi, shi ma yana daga cikin tawagar, da kuma waɗanda malam ya zo da su daga jihar Gombe, da kuma waɗanda suka zo daga jihar Bauchi, wanda lokaci ba zai bayar a gabatar da su ba, kuma zan gabatar da shi malam ɗin ya isar da saƙon akaramakumullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba, mai daraja uban ƙasa, Sarkin Katagum, Alhaji Umar Faruk na biyu, masu girma 'yan majalisar sarki, sauran 'yan uwa da muke tafe tare da su, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya mai martaba, kamar yadda jami'in gudanarwa ya gudanar da waɗannan jawabai na gabatarwa, a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, headquarter Jos, shi ya wakilto ni cewa lallai in zo wannan fada taku wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata albarka. Lokacin da Allah ya nufi aka yi bikin naɗi na wannan masarauta, Allah ya sa malam ya zo, kuma yana farin ciki da jin daɗin yadda mai martaba yake gudanar da ayyukansa na masarautar Katagum. Allah ya ƙara wa masarautar Katagum albarka. Malam ya ce ya so ya zo wannan naɗi da kansa, amma saboda ayyuka da suke gabansa masu yawa, daga ciki shirye-shiryen da yake yi na ƙaddamar da ginin jami'a ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a jihar Bauchi da take da mazauni a Toro Local Government. Saboda haka Sheikh ya ce in zo in wakilce shi, in shaida yadda za a yi wannan naɗi, kuma in yi godiya. Malam ya ce in jaddada godiya ga mai martaba da ya zaɓi wannan bawan Allah jajirtacce, mai addini, mai ladabi, mai biyayya, mai ɗa'a, mai son jama'a. Mai martaba ya zaɓe shi, ya naɗa shi wannan sarauta, wacce sarauta ce mai daraja, mai tarihi, domin wannan aiki Aiki ne na rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka malam ya ce in yi wa mai martaba godiya, kuma muna ƙara yi masa addu'a, shi Alhaji Musa Bello Alkitabu wa Sunna, da Allah ya bashi wannan sarauta, kuka mutunta shi, kuka mutunta malam, kuka mutunta al'ummarmu baki ɗaya da wannan sarauta. Muna fata Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara muku kariya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku albarka. Masarautar Katagum gaba ɗaya Allah ya ƙara mata albarka. Jihar Bauchi baki ɗaya Allah ya ƙara mata albarka. Najeriya mu baki ɗaya Allah ya ƙara mata albarka. Mun gode ranka ya daɗe, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Abdullahi, dan duk abin da ka fara shi lafiya ka gama lafiya, ba abin da za ka fara yi sai ka gode wa Allah. Wannan abu aka yi shi yadda aka so. Na biyu, ina maka barka da zuwa Sheikh, da ka taso daga Gombe da ka wakilci shugaba, wanda bayanin da ya bayar kwakwara ne, kuma tsakaninmu da shi da hidima ta tashi dai bai zo ba, to ba ma sai an yi bayani ba, an san akwai dalili mai ƙarfi da ya hana Sheikh zuwa. Mutuminmu ne, malaminmu ne, shehinmu ne, kuma an daɗe tare. Allah ya saka masa da alheri. Wannan abubuwa da yake yi da ku kuke yi abu ne wanda Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya fara, shi ya yi, wanda kuma duk tamu na sarakuna darajarsa muke ci, albarkacinsa muke yi, kuma abin da kuke yi shi ne abin da ya yi da kuma abin da sauran malamai suka yi a Najeriya da kuma West Africa. Abin da za mu ce sai mu ce Allah ya biya ku ladan wannan abin da kuke. Abu ne wanda duk wanda ya ɗauki wannan hanya na yaɗa addini da kuma cewa an yi shi daidai, ba kawo bid'a a ciki ba, ba kawo wani abin da zai gurɓata addini ba, ba shi ne aikin da Usman Ɗan Fodiyo ya yi. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa na aljanna gaba ɗaya, kuma da ku zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Shi sarkin kasuwa mutum ne na mutane, mutum ne mai taimakon jama'a, mutum ne wanda ya san ya kamata. Shi ya sa muka ba shi wannan matsayi. Kuma alhamdulillah, wannan masallaci da ya zo ya a Azare, Allah ya ba shi ladan wannan masallaci ne. Kuma a ko'ina a duniya wannan masallaci ya kai masallaci. Allah ya saka masa da alheri. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Ku yi mana gaisuwa wajen Sheikh. Fatan Allah ya ba
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلنكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan birni na Azare a jihar Bauchi saboda in wakilce shi a naɗin sarauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi Alhaji Musa Bello Alkitabu wa Sunna. Allah ya kaddara cewa an naɗa shi ya zama sarkin kasuwar Katagum baki ɗaya. Malam ya so ya zo wannan naɗi da kansa, amma saboda ayyuka da suke gabansa, musamman ƙoƙarin kafa jami'a ta wannan ƙungiya da ake so a yi a local government na Toro a jihar Bauchi, shine aikace-aikace ya sa malam bai samu damar zuwa ba. To abinda malam ya aiko ni da shi shine ya ce min lallai in jaddada wa shi sarkin kasuwar Katagum cewa ya ƙara haƙuri da jama'a. Dama kai mai jama'a ne, mai haƙuri da jama'a ne. Malam ya ce ka ƙara haƙuri da riƙe jama'a. Kuma da yake harka ce ta kasuwa, malam ya ce yana da kyau ka ci gaba da tallafawa ƙananan 'yan kasuwa su ma su taso. Kuma malam ya ce da yake a musulunci akwai bayanai Alkur'ani mai girma da sunar manzo sallallahu alaihi wasallama akan harkar kasuwa. To yadda Allah ya nufi sunanka Alkitabu was Sunna, malam ya ce yana da kyau duk abin da za mu yi na harkokin kasuwanci da saya da sayarwa, to mu amsa sunanmu Alkitabu was Sunna. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Malam ya ce in ƙara jaddada maka dama abin da ka sani ne, a ƙara tunatar da kai cewa a riƙe ƙa'idoji na shari'a wurin saya da sayarwa. An samu hadisi, duk da malamai sun yi ta bayanai a kansa, ana cewa 9 bisa 100 ko 9 bisa 10 Na harkar dukiyar duniya yana kasuwa, sauran ne kawai za su raba ɗaya. Saboda haka wanda duk ya kama hanyar kasuwa, da yardar Allah ya kama hanya ta samun nasara a harkar rayuwa ta duniya da kuma makoma lahira, matuƙar an bi ƙa'idoji na shari'a. Saboda haka malam ya ce in maka fatan alheri, in maka ƙarin addu'o'i na musamman, yadda Allah ya baka wannan matsayi, Allah ya riƙa maka, Allah ya baka ikon gudanar da shi bisa tausayi ga na ƙasa da girmama na gaba. Malam ya ce in yi wa mai girma Sarkin Katagum addu'a yadda ya ba da wannan sarauta ga ɗan wannan ƙungiya kuma ɗaya daga cikin jagororinta. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara wa mai martaba daraja, Allah ya ƙara wa ƙasar Katagum zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ƙara wa jihar Bauchi zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine ƙarshen jawabin Sheikh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa mai girma wanda ya wakilci shugabanmu a Sheikh Sani a Jingir, shugaban Izala da ƙasa da ƙasa wanda take da rehe a Jos, ina wanda take sharkwatarta a Jos, ina malam ado alkhairi da irin sako da ya aiko ka da shi. Ba abin da ya cewa malam akan wannan tafiya da yake yi ta jagorancin addinin Musulunci a ƙasa gaba ke ɗaya. Ina ƙara godiya ga kai da ka zo ka wakilce shi. Ina ƙara ma godiya da fatan alkhairi. Allah saka ba da alkhairi. Wannan nasiyoyi da malam aiko ka da su nasiyoyi ne wanda masu kama hankali kowane ɗan kasuwa. Allah ƙara ba mu ƙarfin kula da haƙƙoƙin addinin Musulunci a cikin kasuwancinmu, mu tsare ta ko'ina yadda riba ba zai shigo ba cikin harkokinmu na kasuwa ba. Mun gode wa wannan nasiya da malam ya aiko ƙarshe, Allah saka da alheri. Kuma sannan ga shugaban majalisar malamai na jihar mu mai albarka, jihar Bauchi, a Sheikh Imam Salisu Suleiman Ningi, ya halarci wannan taro mai albarka wanda mai girma mai martaba sarkinmu mai adalci wanda yake ya san me yake yi. Muna ƙara masa addu'a, Allah ƙare mana gabansa da bayansa, Allah ƙare mana mutuncinsa, Allah ƙara mana lafiya, zaman lafiya, Allah ya tsare mana mutuncinsa duk inda yake, duk inda shiga duniya. Mun gode. Muna buƙatar malam shugaban majalisar malamai na jihar albarka shi ma ce wani abu a cikin wannan taro mai albarka. Na gode.
Ni abin da zan ce na farko addu'a ce wa shi wato sarkin kasuwa bisa wannan matsayi da aka bashi, Allah ya taya masa. Mai martaba Sarkin Katagum, Ubangiji Allah ya ƙara man lafiya, ya ƙara man ɗaukaka. Malam da ya girmama mana wannan taro ya turo wakili na musamman, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, don ya wakilce shi. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Warham ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. وذكر في الكتاب إبراهيم.
Wanda take jagorantar ƙananan hukumomi bakwai. Saboda haka ba ƙaramar sarauta ba ce. Dole ne to waziri ya naɗu, waziri ya naɗu, waziri zai koma gefe. Mutum ne mai ladabi da biyayya da son ci gaban al'umma, kuma mutum ne mai zuciya a wajen dukkan wata hidima idan ta shafi sarkin kasuwa, da dukkan hidima ga maƙotansa, mazauna anguwanninsa da sauran jama'ar gari. Wannan kun saida ganin ladabinsa da biyayyarsa da son ci gabansa da son ci gaban al'umma da yadda yake kasuwanci bisa gaskiya da amana. Alhaji Musa Bello, sarkin kasuwan Katagum, ya duba cancanta da dacewa, ya ce ya kamata ya masa sarautar ɗan malikin sarkin kasuwan Katagum. Sannan abu na biyu, sanin kanku ne, Alhaji Ismail siriki ne ga sarkin kasuwa, saboda haka shi tudu biyu yake ci a wannan fada ta sarkin kasuwa. Saboda haka zan nemi izini a wajen sarkin kasuwa don ya ba mu dama a naɗa Alhaji Ismail Ali a matsayin ɗan malikin sarkin kasuwan Katagum.
إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Zan je na kamo hannun da yawan sarkin kasuwa, zan je na kamo hannun Ibrahim Musa Bello, wanda shi ma ɗa ne ga sarkin kasuwar Katagum, wanda za a naɗa shi a matsayin yariman sarkin Katagum. A bani hanya. A hannun ubanka, ki naɗa ka sarauta ta yariman sarkin kasuwar Katagum. Ka sami ilimi da tarbiyya irin ta gidan daraja, ka sami ilimi da tarbiyya irin na gidan mutunci. Ka taso kana yaro ƙarami, Allah ya arzuta ka da sarauta. Yadda ka tashi da biyayya da mutunta mutane da mutunta al'umma da kawaici, ka ci gaba da haka. Mahaifinka ya duba cancantarka da dacewarka, ya yi maka sarauta. Yadda Allah ya arzuta ka, ya baka arziki bila adadin, wanda kai ne sarkin kasuwa wanda ya fi shahara, kuma sarkin kasuwa na Makka. Tun daga ba wani sarkin kasuwa shahararre a irinka, amma duk da haka bai hana ka shiga wannan arziki, bai hana ka shiga cikin talakawa ba. Wannan arziki bai hana ka kusantar kowa ba. Wannan arziki bai hana ka mu'amala da kowa ba. Kai talakawan ma su ne naka, attajiran ma naka ne. Yau mun ga attajiran, mun ga 'yan boko, mun ga 'yan kasuwan sun zo albarkacinka. Saboda haka halinka ne na kirki ya jawo jama'a suka zo wajenka. Saboda haka mu muna masu biyayya, muna masu godiya a gare ka.
Mai martaba Sarkin Katagum, wanda duk wannan abin da muke yi albarkacinsa muke ci da izininsa da amincewarsa, domin shi ne mai ƙasa, shi ne wanda yake shugabanmu. Duk wanda yake yankin Katagum tabbata shi ne shugabansa. To wani abin da Sai mai martaba sai mu ƙara masa godiya, godiya kala-kala wanda ba ta Allah saka. Kuma a karan kaina ne kaina ina ƙara masa godiya bisa karamci da ya yi ta wannan rana ta ƙarshen shekarar 2022, ya naɗa ni a matsayin sarkin kasuwar Katagum kuma na jikinsa. Ina gode wa martaba. Duk inda na je ya same shi a ko'ina yake, karɓar da yake mun ta bamban da karɓar da yake sauran mutane. To wannan abu na min daɗi, yana sa ni farin ciki, yana ƙara min soyayya a zuciyata. Ina gode wa sarki sosai ba kaɗan ba. Kuma bayan haka muna tare da Aharuma Mai Huza, ɗan Muhammad daga Bauchi, shi ma da wannan wuri don taya ni murnar wannan rana. Ina malam addu'a Allah saka masa alheri, Allah ya mai da shi gidansa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam idan ka ce ya kai shekara 90 a duniya ba mamaki, amma saboda akwai Alƙur'ani a kansa bai gigice ba. In ka ce kawo aya, zai kawo da take cikin Alƙur'ani. To girman makarancin Alƙur'ani daban suke da wanda bai da karatu. Da tsawon rai mai albarka, wanda duk inda Allah ya sa muka ƙudurci da wani abu a ce mu ganka a wurin, muna farin ciki sosai a matsayinka na uba a gurin. Allah ya saka mana alheri. Sannan kuma da ƴan uwana da abokanaina da wannan ba su sarautar da naɗa su ba, sai haƙuri. Tsari ne na sarautar Katagum, sai haƙuri. Allah ya sa ga nan ba da jimawa ba, duk wanda ya so naɗa shi zai iya zuwa ya same ni ya ce yana son ranar kaza ga watan kaza, ya shirya a naɗa shi. Ni kuma zan je ga martaba saboda bana abu da ka zan je nemi izininsa cewa ina da wani da wani wani a su amincewarka ya amince, to ya ce to wani shari'a za a zo a naɗa ka wani ranar da ake so. Na nemi izini. Duk abin da za ka yi, ka yi da neman izinin shugabanka, ba zai ce ba. Amma da za ka yi gaban kanka don kai karanka ya ƙarfi, to wannan kuskure ne. Mu kullum a matsayin kanmu a matsayin ɗauka da yawa sai ƙara gode Allah a rayuwarka. Ina gode Allah da wannan nema da Allah ya yi na wannan rana mai albarka. Sannan kuma shi ɗan iya shi mutum ɗin ya magana abin magana yanzu, to wannan mutum ya cancanci abin yabo a cikin wannan tafiyar da muke da shi a yanzu a wannan ƙasa ta mai albarka. Tun da ake ɗauko wannan hidima yake kaiwa da kawowa, kai wannan sabon da gani an kafa har ƙarfe 10 shekaran jiya na gwamnan ya sayo siminti da kuɗinsa bai wani ko kowane ba. Haka ya aikin nan da sanyin nan da komai, ya ga cewa da abubuwan nan an yi su sifili, ba a samu wani ƙasa ciki ba. Kuma alhamdulillah burinsa ya cika. Duk abin da ake na hidiman nan na tabbato ta yi a gama ta cikin da ake so, sai ma ƙari da muka samu ba mu matsa mu ce ta wannan armashin ba. To Allah ya iko da taimakon Allah, taimakon su, abubuwan suka zo suka zama yadda suka zama yanzu. Sai mu ƙara gode masa da addu'a da kere. Mun gode, mun ji daɗi. Allah ya saka mana alheri. Madalla. Kuma akwai ire-iren su, su ɗan iyan Azare dagaci wanda yake dagaci na a yanzu, sannan kuma su Alhaji Dabo, wanda duk waɗannan mutane da ba wa sarauta kawai zuwa lokacin naɗi ne ake yi ya zo a naɗa su. Ina ƙara gode musu da waɗannan ba san su ba. Ina ƙara gode musu tun daga ƙofar fada Alhaji Dabo yake raba kuɗi a mutane har ƙofar gidan nan. To in ban da soyayya ba abin da zai kawo abu. Gode masa ɗari bisa ɗari, bar zumunci, kuma shi ma ɗa a gona. Ina an yi aiki, Allah ya saka mana alheri. In ka ga ba naɗa mutum a gun nan ba, to ba wai daga gona ba ne, ga masarautar ne. Control ɗin wani agogo, kuma duk abin da bai da control ba zai kyau ba, ba za a gani ko an yi shi. Na gode musu, na godiya wa Allah ɗari bisa ɗari akan wannan hidima da aka gama ta lafiya. Sannan daga nan kuma za mu je reception a wurin sale kuma A ci abinci, sannan kuma a yi sallama ga wanda za su tafi, wanda za su kwana nan kuma mu kwana zuwa gobe. Ran Litinin za mu je fada mu yi godiya ta musamman. Na gode ƙwarai da gaske. Sannan zan dawo kan waɗannan da aka naɗa yanzu. Zan fara da kan Waziri. Waziri dai kowa san shi a gona. Waziri ƙani ne, uba ɗaya muke da Waziri. Waziri ba shi kaɗai ne ƙani a gona ba, akwai ƙanne da yawa, amma ba wanda yake mun biyayya da kyautatawa da in sa iyaye na hana shi hannu irin Waziri. Sa tafiya da Waziri ta kyau, kowa yana ga a ce kuna zaune mutum lafiya, sai a ce ko asiri ma ko wani abu ma, to mutane sun ziyarci rayuwa. Kyautatawa ga jikin mutum shi zai kawo da sauƙi. Idan ba kyautatawa ba ma'amala mai kyau, to za ga ko mutum yana kusa da kai sai ka jawo wani nesa kuna mu'amala da shi da arziki. To Allah saka wa Waziri, ka ƙara ƙoƙari akan da yake yi da riƙe yan uwa. Duk wani family kowa san ka da abun kirki. Duk abin da ake yawa da nauyi za ka yawo ka faɗa a nan, ka faɗa a nan, ba tare da an ba ko ba. Saboda haka wannan zumunci da yake yi, ka ci gaba da zumunci, abu ne mai kyau. Allah ya saka ma da alheri. Na gode Waziri. Sai mu ga Ɗan Maliki. Ɗan Maliki ɗa ne a gona. Ɗan Maliki tun kafin Allah ya sa ga ya ta da su, Ɗan Maliki yana yin biyayya kamar na mahaifi, kamar na haife shi. Duk abin da zai Ɗan Maliki mota zai ɗauka ya je da mun, ba zancen cewar kaza na kashe. Zai je ya yi ya damun da motar kamar yadda ma aka yi ta a can Turai. To ga Ɗan Maliki mutum ne wanda yake cewa ba mutum ne wanda yake abin a cikin mutane ba, ya mutum daban. Mutum ne mai ƙoƙari ƙwazo a kan yi masa. Idan ka kula da ma shugabancin da yake akan dukiyarsa, ya bamban da sauran mutane. Kaga hannun a jiki da ta shugabanta ba ta dogara ba, jajirce. To saboda haka Ɗan Maliki, wani abin da yake yi, muna ƙara ƙarfafa gwiwa ka ci gaba da wuri da riƙe yan uwa, yan uwanka kowa yana yin wani duk hidimar ka so yan uwanka ko su da ba su kiran da su ga cewa to saboda kyawawan halayenka kuma ƙari bugu da ƙari. Allah hore ma shekarunka ba su kai 40 ba, amma ga ka kana da abun da mu a wajen shekarun da kake shekarunka mu ba mu ji kana abun ba. Saboda haka sai a ƙara biyayya iyaye, ka ƙara kyauta musu. Su iyaye abun kyautawa ne, abun da ba sa so kar ka musu, abun da suke so ka yi ƙoƙari ka faranta musu rai, sai Allah ya faranta maka ranka, kuma sai Allah zo da kai lafiya ka samu nutsuwa duniya da lahira. To wannan abun da yake yi albarkacin iyayenka yake ci, domin kowa sani a garin nan kai mai biyayya iyaye ne. To ka ci gaba da biyayya iyayenka. Ni shaida ne, ni kaina da ka zo ka auri 'yata, yanda yake wa iyayenka yake mu. To saboda haka ka ɗauke tamfar kamar ni na haife ka. To wannan al'amari ba abin zan ce ba sai ƙara ma godiya. Wannan sarauta da aka maka ta Ɗan Maliki, ina ma murna. Allah sanya albarka, Allah taya ka riƙo, Allah ƙara ma girman da baka tsammani nan gaba, Allah tsare ma mutuncinka. Na gode Ɗan Maliki, madalla. Sai Yarima Ibrahim Musa Bello, wanda ɗa ne gani ni na haife shi. Shi Ibrahim wannan matsayi da Allah ya bashi ba ni ya bashi ba, Allah ne ya bashi. Kowane ɗan adam da ka zai da irin karama da Allah masa. Yaro ne mai biyayya, yaro ne wanda zai je ya auma da ƙarfin abin da yake da shi, ya mun abu ba tare da ma cewar ya ce kawo a mai kaza ba. Akwai ƙananan abubuwa ɗan kucul-kucul wanda yake cewa idan ka ce wa zai ka mun, sai ka ba shi kuɗi, amma sai ka kawai ya je masu inda ba ka tsammani. Kuma ya riƙe amanar dukiyar da miƙa masa. Kai ba mata ba, na danƙa shi a kamfanin MRS Oil and Gas, ya yi zama tsawon shekara guda, ya riƙe masa dukiyarsu ta wajen sama da biliyan 3. Amma haka aka zo aka yi lissafi lokacin wata makaranta ƙaro karatu a Ingila, Ya zo aka lissafi.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so, lillahi wa qahar. Sunana Abubakar Abdulkadir Shekarau, ɗan iyan Azare, kuma dagacin Kafin Tatari Ali da ke cikin garin Azare. Alhaji Musa Bello Kitabu Transport and Petroleum Nigeria Limited abokina ne na yarinta da muka taso har zuwa yanzu. Muna zaune lafiya kalau da shi, muna hulɗar arziki. Allah cikin ikonsa ya fara mai sarautar turakin ɗan iyan Madara, na zama ɗan iyan Azare, in sake maimaita masa turakin ɗan iyan Azare, na zama dagacin Kafin Tatari Ali, in sake maimaita masa turakin dagacin Kafin Tatari Ali. Allah cikin ikonsa, saboda hazaƙarsa da ƙoƙarinsa da biyayyarsa da kyautatawarsa, ya samu sarautar sarkin kasuwan Katagum. Kaga ni da na fara mai, ya zo ya kere ni, shi ya zama hakimi, ina nan a dagaci. So ina mana addu'a da ni da shi, Ubangiji Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan sarautar da aka bashi, Ubangiji Allah ya taya shi riko, Allah ya taya shi riko. Harkokinsa na kasuwa Allah ya sa masa albarka, iyalansa Allah ya albarkace su, Ubangiji Allah ya sa ɗansa na gade shi. Wannan shine fata da nake yi, da kuma al'ummar da suka halarci wannan waje, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya, muna godiya. Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Alaramma Obilu Muhammad daga Kano, wanda yake shine sarkin malamai na kamfanin Alkitabu wa Sunna, wanda shi sarkin kasuwa Ciyaman Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna yake jagoranta. Da farko ina miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan rana da aka naɗa sarkin kasuwa. Bayan nan ina miƙa godiya ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir bisa turo babban wakili da ya a wannan naɗi. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan na biyu ina miƙa godiya ga sarkin Katagum mai martaba Alhaji Umar Faruk, wannan naɗi da ya ma sarkin kasuwa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Abu na gaba, ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan naɗi da aka yi ma sarkin kasuwa Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna, Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa alkhairi a ciki. Sannan wannan gidan talabijin namu mai albarka Al-Irshad, ina addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ciyar da wannan gidan talabijin gaba.
Ina godiya ma Allah, ina yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina gabatar da kaina, ni sunana Alhaji Idris Bello, wanda shi sarkin kasuwa ni amini na ne tun muna yara matasa, ba mu auren fara ba. Ina yaro, ina yaro, ni babban abokin sa ne. Yanzu kuma Allah ya ɗaukaka shi har ya samu wannan sarauta. Ni kuma ya ce ya bani sarkin yaƙin sarkin kasuwar Katagum, zai naɗa ni a nan gaba kwanaki masu ɗan zuwa. Saboda haka muna farin ciki, muna godiya wa Allah. Allah Ubangiji ya riƙe masa wannan sarauta. Mu ma da ya ba mu, Allah ya ba mu ikon taya shi yin ɗaukan ɗawainiya. Ku kuma da kuka zo kuka taya mu murna da farin ciki da ba mu gudunmawa, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Ubangiji ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na naɗin abokinmu mai gidanmu da ya samu damar, aka samu damar bashi wannan mulki.
Kuma daga cikin mu ma har ya ɗaukaka mu, ya ba mu dama, ya ce ya ba mu garkuwansa. Muna godiya ga Allah da wannan abun da ya faru, ko muna tabbacin cewa mu ko za mu riƙe amana akan aikin da ya samu, domin shi ma mai amana ne, kuma amanan ne ta jawo muka samu wannan matsayi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah saka da alkhairi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Min hamzi nafki wa nafsi. Bismillahir rahmanir rahim. Yawwa, sunana Abdullahi Musa Bello. So ni ɗa ne a gun sarkin kasuwar Katagum. A 'ya'yansa maza ni ne babban su. Akwai yayar mu ɗaya mace. To a taƙaice kenan. Sannan ni ma'aikaci ne kuma ina aiki a Federal University Gashuwa, sannan kuma ɗan kasuwa ne. Yawwa, sannan na yi karatu a nan Najeriya, na yi first degree, na yi masters ina a UK. Wato a taƙaice dai wannan shine takaitaccen bayani a kaina.
Wane irin farin ciki kake ɗauke da shi game da wannan taro da aka gabatar yau na naɗin mahaifinka?
Eh to, wannan taro al'umma sun zo da yawa yanda ba ya tsammani ba. Saboda haka ina farin ciki, ina taya shi murna saboda farin ciki da ba zai misaltu ba. Mutanen da muka yi tsammani za su zo, sai muka ga abun ya ninka sama da yadda ake tsammani. Saboda haka kuma muna addu'ar fatan alkhairi, Allah ya bashi ƙoƙarin riƙewa da adalci da jajircewa, inda shi mahaifinmu jajirtaccen mutum ne. Sannan kuma ina addu'a ga al'umma da duk suka zo, Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Kuma duk wanda aka ɓata masa rai ko wajen taro ko wani abu, ana ba wa al'umma haƙuri, saboda duk abun da jama'a ɗaya biyu suka yawa sai an samu yanayin mutane hali daban-daban. Saboda haka ana ƙara ba wa mutane haƙuri, kuma Allah ya mai da al'umma lafiya.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yadda ta kaya kenan a wannan gagarumin bikin naɗin sarauta da aka yi na shi mai girma sarkin kasuwar Katagum, daga kuma nan babban ɗakin taro na kwalejin ilimi ta Aminu Sale da ke garin Azare, inda aka kammala wannan taro. Mu kuma mu ma a nan muka jalin zamun wannan shiri mai albarka. Mu sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin Allah yadda, daga nan tasha mai albarka ta Al-Irshad TV, daga kuma garin Azare, jihar Bauchi, Najeriya.
وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى